Al-mas'alatul khamisatu ashar, mas'ala ta 15. Ita kuma wannan zai yi magana ne akan hukunci na jini da ake gani a cikin kwai wani lokacin, tunda yanzu yana bayanin hukuncin jini najasa ne. To menene hukuncin jini wanda ya zamanto cewa ana gani a cikin kwai? Wani sa'in an fasa kwai za a ga jini a cikin ɗan kwanduwar shi, ɗan jini haka. Ya halatta mutum ya ci wannan jinin ko bai halatta ba? Sai yake cewa addamul mawjudu, jini wanda yake fil baydati a cikin kwai, ɗahirun, mai tsarki ne wannan jinin, ba najasa ba ne. Jinin da mutum zai gani a cikin kwai in ya fasa shi wani lokaci, to wannan ba najasa ba ne. Walakin yake cewa sai dai yuhramu akluhu, ana haramta cin wannan jinin. Ba duk abin da yake mai tsarki ba ne yake kuma halatta a ci shi. Akwai abin da mai tsarki ne amma kuma ba halatta a ci shi. To sai ya ce wannan jinin na cikin kwai, ko da kuwa mai tsarki ne, haramun ne ka ci shi. Illa idza stuhlik, sai dai idan ya zama an yi istihlakin sa, wato an sa shi ya ɓace ya saje, da za ka kaɗa shi yanzu misali ya saje ba za a gan shi ba, to a wannan lokaci ba matsala ba ne, ba haramun ba ne cinsa. Amma jinin na cikin kwai tashin farko mutum ya ci, wato haramun ne cinsa.